Baka san inda gaskiyar take ba, kuma ka zo ka yi mubahala. Duk wanda ya mubahala, Allah ta'ala sai ya fitar da gaskiya. To annabi, Allah ya ce wa annabi ka gaya musu, kirawo danginsu, iyalansu, matansu gaba ɗaya, fito a fili a zo. Wa naj'al la'natallahi 'alal zalimin, mu sanya tsinuwar Allah akan azzalimai. A nan ba ma mutuwa za a yi, tsinuwar Allah za a sanya. Daga cikinsu ka ce, kun ga wannan annabi ne, wallahi idan kuka yadda kuka fita kuka je, wallahi idan kuka yadda kuka wannan mubahala, saboda su sun karanta a cikin Attaura, akwai wanda suka yi mubahala a baya ba su share kyau ba, sun faɗi sun mutu. Suka ce wallahi kar ku yadda. Irin tsofaffin Yahudawan nan na cikinsu, su kuma samarin matasa sai zabura suke, suna ce aje a yi. Su ma wannan ai ka san matasa ne, shi yasa suka yi wannan rantsuwa. Shi Sheikh Ɗahir Bauchi ai bai taɓa irin wannan rantsuwar ba, bai taɓa cewa idan Izala gaskiya ne Allah ya kashe shi, ya yi masa kaza, ya wulaƙanta shi, ya ce kaza, sai dai kawai ya caccaki izalar, amma bai taɓa yin wannan ba. Amma da yake su matasa ne masu jini a jika, yasa suka yi wannan, kuma sai Allah ta'ala ya nuna musu, sai Allah ya nuna musu. Wato ba wai ko ina yabon ita wai izalar ba, izala ai ba wai addini ba ne ba, a'a, izala ba addini ba ne, izala ƙungiya ce, izala ƙungiya ce, ba addini ba ne kwata kwata. Kuma ƙungiya ba haramun ba ne ba. A cikin Alkur'ani Allah ta'ala ya san za a yi ƙungiya, kuma bai haramta ƙungiya ba. Sai dai ƙungiyar da Allah ya haramta, ƙungiyar da ba za ta yi da'awa akan musulunci ba. Amma duk ƙungiyar da za ta yi da'awa na Alƙur'ani da sunnar manzon Allah, wallahi Allah yana son wannan ƙungiyar. Amma ƙungiyoyin shaytanu, Allah ta'ala baya son su. Ƙungiya ɗaya Allah yake so, wanda za a ce Ƙur'ani da sunna, kuma su izala haka suke yi. Ko kuma ƙungiya ta taimaka wa mutane, ko samari su haɗu su yi ƙungiya ta taimaka ma unguwarsu ko wasu mutane, ko taimaka ma gajiyayyu, kamar yadda wannan matashin yake yi, wannan Al'amin J President, abin nan ba J President, wane ne Al'amin J Town ko? Kaga yana da ƙungiya shi ba, wanda yake tallafa duk inda ya san wani gajiyayye. Yana da manyan 'yan siyasa, yana da wani babban ɗan siyasa ɗan Gombe wanda yake son taimaka ma addini. Idan suka je suka ce akwai wane, akwai wani mutum a wuri kaza, to zai ba da abu mai tsoka, kuma wallahi matasan nan sai su ɗauka har sai sun kai wa wannan mutumin. To kaga irin wannan ƙungiya ce, ai ƙungiya ce ta alkhairi. To amma ƙungiya ta sharri ita ce Ƙur'ani ya haramta, ita ce Ƙur'ani ya haramta. Da haka ita cewa izala ba addini ba ne ba, amma aikin da take shine addini, shike kawai. To kaga suka yi mubahala a kanta, a madadin su ce Allah ya nuna musu idan izala gaskiya ne, ko kuma idan ba ɗariƙarsu ba ne gaskiya, Allah ya nuna musu. A'a, sai suka ce Allah ya dugu-dugu da su, sai kuma Allah ya musu haka. To wancan mubahala da aka ce manzon Allah ya da Yahudawa, to mubahala ce wanda za a fito gaba ɗaya. Idan aka ce Allah ya tsine wa maƙaryaci, to wala shi kenan. Sai wa'annan tsofaffin Yahuda suka ce kar ku yadda ku fita, wallahi idan kuka fita gaba ɗaya dangin ku za su kare, duk za ku lalace, kar ku yadda. Sai suka ƙi zuwa. Manzon Allah ce wallahi da sun fito da an gama da su. To wannan mubahala babba kenan wanda za a kira kowa da kowa. Wannan kuma mubahala ce wanda za ka yi kai da kanka. Idan ka san abu kaza ne, to bi ma'ana ka fito ka yi rantsuwa, ka yi mubahala, ka ce ya Allah idan abu kaza ba haka ba ne, ya Allah ka sa in mutu yanzu yanzu. To wannan ita ce mubahalar mutum ɗaya. Wancan ko mubahala ta mutane, a kirawo kowa da kowa a zo fili.
Sai a ce mai Allah ya tsine wa mara gaskiya, ko daban suke. To nan ma mubahala ce. Allah ya ce wa annabi ya ga Yahudawa, tunda sun ce aljanna tasu ce, gidan lahira nasu ne, keɓantacce ne gare su, to don haka fatamannawul mauta, ku burin ku mutu, in kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne. Kafin ma a jira su ɗin su yi, sai Allah ta'ala ya kawo magana ya ce walan ya tamannau, har abada ba za su yi burinsa ba, har abada ba za su yi wannan burin ba. Domin akwai irin wannan maganganu a cikin Alkur'ani, a cikin wannan suran ma a baya mun wuce wannan, inda Allah ta'ala yake cewa fatu bi suratin min mislihi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu, Allah ce walan taf'alu. Kaga walan taf'alu, nan kuma walan yatamannawhu abadan, har abada ba za su taɓa burin mutuwa ba. Kamar mai tambaya ce, to Allah me dalili yasa su ba za su yi burin mutuwa ba? Sai Allah ce bima qaddamat aydihim, saboda abin da suka aikata. Sun kashe annabawa, sun wulaƙanta annabawa, sun wulaƙanta mutane, sun yi duk abin da za a yi na ɗan adam, na cin mutuncin ɗan adam duka sun yi, zalunci sun yi, sun ce ma laisa alaina fil ummiyina sabil, mu Yahudawa ba mu da haƙƙi akan wani wanda ba Yahude ba. Duk abin da muka masa, idan muka ƙwace dukiyarsa halal ne a gare mu, idan muka zalunce shi halal ne muka aikata, duk abin in ma muka kashe shi mun kashe banza. Yasa kake ganin Yahudawa la yarqubuna fikum illan wala zimma. Da musulmai da kiristoci, idan Yahudawa suka zo kansu gaba ɗaya rugurugu za su yi da su. Ka kalli abin da suke a Palestine. Palestine akwai kiristoci masu ɗimbin yawa kuwa, akwai kiristoci, akwai coci-coci, amma Yahudawan nan na Israel kawai dammare wurin gaba ɗaya suke, da cocin da masallatayyan duk inda suke gaba ɗaya an dammare su, da kiristocin da musulmai gaba ɗaya an tura musu bama-bamai, an darkake su gaba ɗaya. Saboda menene? Ba ruwansu. Sun faɗa laisa alaina fil ummiyyin sabil, babu laifi a kanmu mu. Saboda ai in kalo sun ce nahanu abna'ullah wa ahibba'u, duk inda dan Allah ne, masoyin Allah, to duk abin da yayi kuwa ko da ba daidai ba ne ba, shi Allah zai yafe masa, saboda masoyinsa ne kuma ɗansa ne. To Allah ya san su. A can ya ce walan taf'alu, har abada ba za ku aikata. A nan ma kafin su ba da amsa sai Allah ta'ala ce walan, har abada, ya tamannauhu, ba za su taɓa yin burin mutuwa ba, abadan, har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka aikata. Allahu alimun bizzalimin, Allah masani ne a game da azzalumai. Duk inda azzalumi yake Allah ta'ala san da shi. Akwai kwatankwacin wannan ayoyin guda biyu a cikin suratul Jumu'a, da Allah ta'ala yake cewa qul ya ayyuhallazina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. Allah ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Amma a can Allah sai ya kara ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Nan Allah ta'ala ce walan yatamannawhu. A cikin suratul Jumu'a kuma Allah ce walan yatamannawnahu. Wancan an ƙara nono, wannan kuma ba nonon ɗin. Yana wannan ƙa'ida ce ta Larabci, duk abin da ka faɗa duk abu ɗaya ne, ba su da wani bambanci, tare da ƙara nunun a can ko rage nunun a nan, duk abu guda ne. Wala tamannawhu wala tamannawnahu, duk ɗaya ne.
Sai dai kuma in a ka'idar Larabci aka ce za a fito da balagar Qur'ani, to za a samu wato abin da za a faɗa a kai. A cikin suratul Juma'a Allah ta'ala kiransu yayi, yace ya kai manzon Allah, ka ce ya ayyuhal ladzina hadu, ka gaya wa waɗannan wanda suka zanto Yahudawa, in za'amtum, in kun raya. Anan ma kaga Allah ta'ala duk inda ga an ce za'ama to ba gaskiya bane, ƙarya ce. Allah ce za'ama alladhina kafaru allan yub'asu qul bala. To duk inda ga an ce za'ama, za'ama fulan, ma'ana ya raya, yayi ƙarya kenan. In za'amtum, in kun raya, annakum awliya'u lillahi, ko masoyan Allah ne, min dunin nasi, banda mutane, fatamannawul mauta, ku yi burin mutuwa mana, in kuntum sadiqin. Allah ce wala yatamannawnahu, ba za su taɓa burin mutuwa ba, abadan, har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da suka aikata. Wallahu alimun bizzalimin, Allah ta'ala masani ne a bisa azzalimai. Allah ce kul, sake gaya musu, innal mauta, lalle ita mutuwa da suke gudu, da suke guje mata, allazi tafirruna min, wanda kuke guje mata, to fa innahu mulaqikum, ita za ta haɗu da ku. Kaga dan ma me a tabbatar musu, ba dai suna gudun mutuwa ba, to sai aka ce mutuwar da suke gudu, to ita me za ta haɗu da su. Kana tunanin mutuwa tana nan, sai kai nan kana gudu, kana ganin ka tsere mata, sai ka gama gudunka, ka tsaya, ka gaji, kana huci, kawai sai ka ganta a gaba. Shikenan, wannan shine mutuwa. Kuma haka din yana fassara kissar da ta faru a lokacin Annabi Suleiman, tana fassara wannan aya cewa a lokacin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam an tura mala'ikan mutuwa ya ɗauki ran wani bafade wanda yake a fadar Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Da ya zo sai ta kallon wannan mutumin, shi mala'ikan yana zuwa a siffar mutum ne. Sai mutumin na ya ga yana kallon shi, sai hankalinsa ya tashi, ya ce, "Ah, wannan mutumin ya yake kallo na?" Shi kuma mala'ikan yana mamaki, Allah ya ce masa ya tafi can wajen Bagdada ya ɗauki ran wannan bawan Allah, kuma gashi a Palestine. Ce to me ya faru haka? Wannan bawan, wannan bafadan na Annabi Suleiman, hankalinsa ya tashi da ya ga wancan yana kallon shi, amma shi bai ɗauka mala'ika ne ba. Kawai dai haka nan ya ji kawai a jikinsa, kawai abin nan, wato jikinsa ya bashi. Sai ya roƙi Suleiman ya ce, ya kai Annabi Suleiman, ka sa iska ta ɗauke ni ta kai ni Bagadada, saboda wannan mutumin ban gamsu da shi ba. Annabi Suleiman ya kira iska ta ɗauke shi ta kai shi can. Tana kai shi can, yana sauka sai ga wannan mutumin da yake ganin shi a nesa. Ashe mala'ika har ya riga shi zuwa. Ce, haba, za ka bani wahala ne? Idan Allah ya ce mu anan zan ɗauki ranka kuma in ganka a can, akwai abin mamaki. A nan Allah ce in ɗauki ranka, da kuma ka zo. Kaga kenan ya gudu dan kada ya mutu a nan ko? To sai da ya gama gudun, sai ma da aka haɗa shi da iska ta kai shi saboda sauri, duk saurin iskan, sai kuma ga mala'ikan kuma a can ya haɗa shi, ba ma mala'ikan ya biyo ta bayansa ba, ya gan shi a gaban shi ne kenan, sai ya ɗauki ransa. Ta wani mai tona kaburbura a nan Karo Village, amma ya rasu, wanda ya gaje shi ma ya rasu. Aka ce masa wani yaro ne ya mutu, ya je ya tona kabari, da yake shi in ya tona kabari za a ba shi kuɗi. Ya je ya tona kabari, ba ho dogon labari ba ne ba, na san shi ya san ni, a gabanmu aka yi. Ya tona kabari, ya aka ce ai yaron ya farfado, yaron ya farfado.
Ana nan sai aka sake ce ai ya mutu. Ya ce haba, ya za ka ba mu wahala dama? Ko ya za a ba shi wahala? Ya san idan ba a kawo shi ba za a biya shi ba. Ya ce wai ya za a iya ba shi wahala? Ya ce haba, ko yanzu na ji magana, yanzu na ji labari. Abin da yake nufi kenan, yanzu ya ji labari. Sai ta mutuwa ba a guje mata, duk inda ka gudu, fa innahu mulaqikum. Menene ilqa? Idan da kamar yadda wasu suke fassarawa, ita mutuwa mai riskakku ne, ba haka za a faɗa a larabci ba. Sai a ce fa innahu mudrikukum, za ta riske, saboda al-idrak shine riskar wani abu, amma ilqa shine haɗuwa gaba da gaba. To kaga kenan mulaqikum, za ta haɗu da ku gaba da gaba. Allah ya gama da mu, wallahi ya gama da mu. Mutuwar da muke gudu, ya ce za mu haɗu da ita ne, ba wai za ta biyo mu ta riske mu ba. Kaga in ka san tana biyo ka, za ka yi gudu. Yanzu kamar wancan mutumin, duk gudun da ya yi ya sa aka ɗauke shi a iska, idan mutuwar za ta bi shi, ai duk da haka sai ya ƙara ko da awanni ne ko kwanaki. Amma ina, da yake ita mutuwar haɗuwa ake da ita, shikenan kawai. Saboda kowane mutum bai san ƙasar da zai mutu ba, bai san ranar da zai mutu ba, duka wannan bai sani ba. Kuma kowa akwai ƙasar da zai mutu. Ba lalle ba ne ba ƙasar da ka rayu nan za ka mutu, ba lalle ba ne ba. Inda aka riga aka rubuta maka za ka mutu, wallahi dole sai ka yi, dole sai ka je. Ba ka gani sau da dama za ka ga mutum a hana shi shiga moto, dalilai masu yawa a hana shi, ko a kawo wasu dalilai da ƙiya, ya dage dole sai ya shiga. Yana shiga ana tafiya zai ga ce motar nan ta yi accident, sun mutu gaba ɗaya har da shi. To kaga me kenan? Mutuwan ne take kiran shi su haɗu a can. Saboda menene? A gidan ba a nan za a ɗauki ransa ba. Shi yasa ta wannan dalilin wannan ayon Allah ya riga gama da kowa, da mutuwa haɗuwa za mu yi da ita, kuma ita ce za ta yanke duk wani aiki naka. Sannan kuma daga ita ne za ka fara ganin asalin rayuwarka ta har abada, har abada. Domin da zaran mala'ikun mutuwa sun halarci mutum, da zaran sun zo sun halarci mutum, to a wannan lokacin za a buɗe maka idonka, za a kwaranye maka duk wani hijabi da Allah ta'ala ya sanya wa ɗan adam. Domin Allah ta'ala saboda ni'ima da rahama ya sanya wa ‘yan adam hijabi kala-kala. Ɗan adam Allah ya sanya masa hijabi bai ganin aljannu, ya sanya masa hijabi bai ganin mala'iku, ya sanya masa hijabi bai ganin wasu abubuwa masu ban tsoro, suna nan da baibaye da mu. Yanzu babu inda za a karanta littafi face sai aljanu sun zo. Babu wurin. In ka ga mutum biyar suna sauraron wa'azi, to aljanu kusan 50,000 ne a wurin. In ka ga mutane sun kai 50, to adadin aljanu ba a san su ba. Kuma suna nan kowa da siffarsa. Kuma akwai masu siffofi munana, idan da ɗan adam zai iya ganin su a ranar ba zai kwana ba saboda tsoro. To Allah ta'ala sai ya kange mana su, ba ma ganin su. Haka nan mala'ika, ba a ganin mala'ika. Duk wanda ya ga mala'ika sai ya mutu. Ka duba ƙarfin imani da jarantaka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa Jibrilu, "Ina son ganin ka." Jibrilu fa, mala'ikan wahayi fa, ba fa mala'ikan mutuwa ba fa. Jibrilu ce, "Ba za ka yi ganina ba." Annabi ce, "Duk da haka ni ina so in ga halittarka." Ya ce, "To shi kenan, za ka gani." Wata ran da zai zo wurin Annabi sai ya zo da siffarsa.
Sai ya kira Annabi. Annabi na ɗaga kai haka kawai sai ya ga sama gaba ɗaya ta yi baƙi, sai wani ƙara yake ji. Nan take kawai faɗi ya suma, ya faɗi ya suma. Lokacin da Annabi ya farfaɗo, sai mala'ika Jibril ya koma yadda yake zuwa masa a mutum, sai ya zo kama hannunsa ya tashe shi, ya ce, "To yaya? Ka gani yau ko?" Yasa Allah ta'ala tabbatar da wannan waje ce, "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra." Hakika Annabi ya gan shi a wata sauka da yayi a cikin surarsa. Ya ce, "To wannan fa abin da ka gani," Annabi ya ce ya ga sararin samaniya gaba ɗaya ya yi baƙi, sai wani ƙara kawai yake ji. Mala'ika Jibril ce, "Fuffuke na guda uku kawai na miƙe, su ne suka lulluɓe sararin samaniya gaba ɗayan shi da duniya." Ya ce kuma ina da fuka-fuki kamar waɗannan guda uku, ina da su guda 600 da wani abu, amma ya miƙe guda uku, kamar kaza fuffukenta guda uku ta miƙe su uku kawai. To fuffuken Jibrilu sai suka lulluɓe duniya gaba ɗaya. Kaga Jibrilu kenan fa, amma Annabi suma yayi. To idan aka kwaranye mana muna ganin su yaya? Sannan kuma akwai wasu dabbobin da ba a ganin su. To Allah ta'ala sai ya gaba ɗaya sai ya sa ba ma ganin su. Ba mu san ranar mutuwar mu ba, ba mu san inda za mu mutu ba, ba ma ganin abin tsoro, sai Allah ya bar mu a haka. Sannan kuma Allah ya hana mu jin ƙaran mamata da ƙaran wasu halittu, saboda idan muna jin su za a samu matsala, kunnenmu ba zai iya ɗauka ba. Wasu ƙararraki idan muka ji su, ranmu ba zai iya zama a cikin gangan jikinmu, dole zai fita ne. To kaga duka wannan ni'imomi ne. To amma ranar da ɗan adam zai mutu, da zaran mala'iku sun zo, sai Allah ta'ala ya kwaranye masa wannan hijaban gaba ɗayansu. Ko kana cikin ɗaki, in ka kalli gefe, duk abin da ke nan arewa za ka gan shi. In ka kalli ƙasa, duk abin da ke ƙasa za ka gan shi. In ka kalli sama, duk abin da ke sama za ka gan shi. Duk inda ka kalla za ka ga komai. Saboda an san baka isa ka zo ka ba da labari ba. Tun da dai mala'ikun sun zo, baka bar duniyan ba fa. Baka bar duniyan ba, amma me, baka isa ka dawo ka zo ka ba da labari ba. Ka ce, "Ai, na ga mala'ika, na ga kaza, na ga kaza." Wane kai? Wane kai? Ko wa'ancan mutanen da ake tayar da su, kamar mutumin da muka karanta wanda wato aka kashe ɗin nan, Banu Isra'ila suka kai, wanda suka kashe suka kai ƙofar wani ko? To da aka raya shi, raya wanda aka masa da ya tashi cayi kawai, "Wane ne ya kashe ni?" Kawai sai ya koma ya kwanta. Bai ce, "Kaf, bari in ba ku labarin lahira ba, ko mala'ika da na gani," bai yi wannan ba. Kawai cayi, "Wane ne ya kashe ni?" Sai ya koma ya mutu. Haka nan wanda Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake tashinsa, domin Allah ta'ala ce, "Yuhyil mauta," yana rayar da matattu. Saboda Kiristoci ne za su ce, "Idan ka tada mana ɗan uwanmu wane da ya mutu shekara kaza, za mu yi imani da kai." Sai ce, "Zo mu je, ina kabarinsa?" Sai ya nuna wurin gaba ɗaya melting, gaba ɗaya babu komai. Ya ce, "Nan ne." Ya ce, "To ya sunan shi?" Ya ce, "Sunan shi wane." Sai ce, "Wane, tashi da izinin Allah." Sai kawai ya ɓare ƙasa ya fito. Idan ya fito, kowa zai gane kowa, ce, "A wane, wane, ya kaza, ya kaza," shikenan. Zai tambaye shi, "Ya kuke?" "Lafiya lau." Amma shi na duniyan ba zai ma samu daman ikon cewa ya labarin lahira ba, zai ba. Ba za a ba shi daman ba. Shi ma kuma ba za a ba shi daman ya labarta ba. To shi ma sai me? Dama abin da ake buƙata ya yi magana da shi ko? Ya kira sunan shi ya amsa, su gaisa, to shi kenan sai ce, "To koma." To amma idan mutuwa ta zo maka, komai za ka gani, komai kuma za ka ji, komai. To wannan ita ce fa mutuwa, kuma kowa haɗuwa zai da ita nan gaba. Da haka kai ɗan adam, tun da aka ma Aka ce maka za ka haɗu da ita, ko baka san ranar ba, ko baka san time ɗin ba, baka san wani wuri ne ba, to me ke gare ka face ka bauta ma Allah kawai, ka bi Allah, ka huta. Bin Allah, yin ibada bai hana neman kuɗi, bai hana neman duniya. Allah ta'ala bai haramta wa kowa ba. Allah ta'ala ma me ya ce ma? Wabtaghi fi ma ataka Allahu daril akhirah. Allah ce wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma sai ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Yace ka nemi lahira, amma kada ka manta da rabonka na duniya, ma'ana kar ka manta da duniya. Sai Allah ta'ala ce amma idan muka baka duniya, aka baka kuɗi, sai Allah ce wa ahsin, kai ma ka kyautata, kama ahsana Allahu ilayk, kamar yadda Allah ta'ala baka wannan arzikin. Da haka addini ko ibada ba sa hana neman kuɗi, suna ma ƙara ƙarfafawa mai neman lahira. Abin kana da kuɗi, lahira a sauwaƙe za ka same ta. Domin mai ibada zai ta ibada, zai ta ibada, zai ta ibada, ya kwana bai bacci ba, ya wuni yana azumi. Kai kuma ka ɗauko kuɗi ka ciyar da wani, kuma kuɗin ba komai ba ne daga cikin kuɗinka, ka ciyar da wani, sai a baka ladan wancan har sau 1000. Ha, kaga menene kenan? Ba sai ka kwana kana bacci ba, ka wuni kana cin abinci, amma in ka ciyar da wani ya fi komai lada. Yasa aljanna ba wai ta malamai bace ba, ba ta masu ibada kaɗai bace ba, a'a, aljanna ta dukkan musulmi ne in dai ya yadda, musamman in kana da kuɗi. Yasa aka ce duk wanda Allah ya bashi kuɗi, wato kamar makullin aljanna ne ya ɗauko ya bashi tun a duniya, ce gashi, ka je kawai ka buɗe ka shiga. Shi kuma talaka ba a bashi makullin aljanna ba, an dai nuna masa, a ce masa kaga wannan hanyar, ka bi ta, za ta kai ka har ƙofar aljanna. Amma shi mai kuɗi kiɗin aka bashi ka aka ce je ka kawai ka buɗe ka shiga. Amma me makullan nan wallahi gaba ɗaya yadda suke wurgar da su suke yi, ba sa son su, sun fi so su tara kuɗin, su yi ta tara su, su yi ta tara su, su yi ta tara su. So ba su ci ba, ba su amfana ba, ba su yi sadaka ba, ba su yi kaza ba, su yi kaza ba. Kenan. Kamar wani mai kuɗi ya je aikin hajji, ya haɗa wani balarabe. Balaraben aka ce masa ai wancan mutum mai kuɗi ne. Ya ce a suka gaisa. Yake cewa sai ake zana masa ai kowace ƙasa yana da gida, yana da gida a wuri kaza, yana da gida a kaza, yana da kamfani wuri kaza, yana da kamfani wuri kaza. Sai balarabe sai ce duk wannan ba arziki ba ne, shin masallaci nawa ka gina? Sai wannan mai kuɗin ya shuru, ya rasa abin da zai faɗa. Bai gina ko masallaci ɗaya ba, alhali wannan mai kuɗin balarabin nan ya gina masallatai a duniya sun fi 1000. Shi kuma to shi ce da shi yake gadara. Domin me? Dogaro da hadisin annabi. Annabi ce duk wanda ya gina masallaci ko makaranta ta addini, Allah zai gina masa gida aljanna. Sai yake ce masa to yanzu kai ba ka son a gina maka gida aljanna? Kake gina gidajen kwana wanda za ka mutu ka bar su, kake gina kamfanoni wanda za ka mutu ka bar su na ƙasashe ma gaba ɗaya, iyalanka ma ba za su samu wannan gadon ba, 'yan wancan ƙasar za su cinye wannan gadon. Kuma yawanci irin wannan masu halin nan masu kuɗin Najeriya ne, su ne suke da irin wannan baƙar fahimta. Ga mutum yana da kuɗi sai sayan gidaje kawai, duk unguwa ya saye ta, amma bai gina masallaci ba. Yanzu za ka yi mamaki, yanzu a Najeriya ka gama yawo ka ce a nuna ma masallacin Dangote, amma gidan kowa in ka zagaya taliya ne, shinkafa ne, abin nan ne, kaza ne, Dangote a rubuce, kamfanoni Dangote, Amma mi masallacin Dangote guda ɗaya. To Allah shiryar da shi. Ita mutuwa haɗuwa ake da ita. Na'am, Allah sa mu cika da imani. Allah ya ce mu gaba.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يؤمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يؤمر والله بصير بما يعملون.
Na'am, Ubangiji yake cewa wala tajidannahum, anan Allah sai da ya rantsuwa yace wallahi zaka same su. Idan da an cire lamun din ma, wa tajidannahum, tabbas zaka same su. In an cire taukidin ma, wa tajidahum, zaka same su. Amma sai da Allah ya kawo rantsuwa yace la wallahi tajidanna, tabbas haƙiƙa zaka same su, su Yahudawa, ahrasan nasi, sun fi mutane kwaɗayi, ala hayatin, a bisa rayuwar duniya. Ba su kaɗai ba, Allah ce wa minal ladzina ashraku, da wanda suka yi shirka, su ma za ka same suna san rayuwa. Yahudawa da mushrikai, Allah ce sun fi kowa a duniya son me? San rayuwa. To kaga ko da mubahalar da aka ce su yi, dattijan suka hana saboda suna tsoron mutuwa ne. Allah ta'ala kuma ya faɗa mana ce me yasa suke tsoron mutuwa? Sai ce me? Ma kasabat aidihim, saboda abin da suka aikata. Sun san su aikata abu mai kyau ba. Saboda ita lahira gina ta ake a duniya. Kamar misali da na sha badawa, ce gidaje ne guda biyu ka gina. Wannan sai ka gina shi, kai masa komai na abin da ɗan adam yake bukata a cikin rayuwa na zamani. Shi kuma wancan gidan ko lantarki baka ja masa ba. Kuma dole sai ka kwana a cikin kowanne, yau ka kwana a wannan, yau ka kwana a wancan, dole ne. To duk ranar da zaka kwana a wancan, bakin ciki zai ta kama ka. Duk ranar da zaka kwana a wannan, har murna kake, Allah Allah kake daren ya zo inda zaka kwana a wancan. To kamar haka ne. To ita lahira in ka gina ta, Allah Allah kake maka mutu. Idan ko baka gina lahira ba, dole ka ji tsoron mutuwa. In ka ji ka fiye yawan jin tsoron mutuwa, amma ba ina nufin yaro ba, dan shi yaro matashi ɗabi'arsa daman tsoron mutuwa yake, galibin yara. Amma idan mutum ya girma, za ga yana girma yana ƙara rage tsoron mutuwa, saboda ya tabbatar tana zuwa kuma ya kusa. Za ga tsoronsa na da yana raguwa. A to me yasa yaro in ya ga allura yake kuka? Har tsoron mutuwa yake ji. Amma babba fa, ko tsoron mutuwa yake ji haka sai dai daure take, ba za ka ma gane ba. Amma yaro fa sai ya ta tsala kuka, saboda yana tsoron mutuwa ne shi yaro. Idan ka girma kana ƙara girma, shi yasa za ka samu tsoho, za ka samu tsofaffi yawanci ba suna addu'ar masu mutu, saboda sun gaji da duniyar. To amma in ka san baka aikata abun alkhairi ba ko kaɗan, ba za ka yi burin ka mutu ba, saboda ka san abin da za ka samu a can wahala ne. To shi yasa Yahudawa da mushrikai sun san abin da suka aikata, shi yasa ba sa son mutuwa. Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. To shine anan wala tajidannahum ahrasan nasi. Idan aka ce ahras daga hirs ne, hirs wato kwaɗayi, harisun. Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun. To haris mai kwaɗayi ne a gare ku don ku samu rahama, haris. To ahras mafi kwaɗayi.
To su Yahudawa da mushrikai ahrasan nas, sun fi mutane kwaɗayin rayuwar duniya. Allah ya ce yawaddu ahaduhum, ɗayansu yana so, ɗayansu yana so, law yu'ammara alfa sanatin, da za a rayar da shi a duniyan nan bayan shekarun da a ƙara masa shekaru 1000, haka yake so. Sai ma Allah ya kawo kalmar alwud, wud na so, soyayya, wato ko ɗayansu yana so da za a ce a rayar da shi shekara 1000, sai wallahi da yana so, sai dai kuma ba za a yi haka din ba. Shekarun al'ummar annabi 60 zuwa 70 akasarinsu kenan, amma banda yara. Yara su tsautsayi ne, ai ba su isa mutuwa ba. Yaro ya mutu bai shekara 40 ba, kaga tsautsayi ne shi wannan. Amma mutum ya fi 40 ya gangara kenan, to kaga wannan duk lokacin da ya mutu ya san abin ya dace da shi. To su rayu shekara 1000 suna so. Sai Allah ta'ala ya ce ko da za a rayar da su shekara 1000 din, Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azab. Allah ce wallahi haka din ba zai nesantar da su da azaba ba. Idan da za su shekara 1000, to Allah ta'ala ba zai nesanta su da azaba ba. An yi ammar ko da za a rayar da su. Hadari ne ko? Allah ta'ala ya kawo mana shi mai albarka. Allahumma sayyiban nafi'an. Allahumma asqina wa la tahrimna. Wallahu basirun bima ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala mai cikakken basira ne. Idan aka ce basira, gani tare da ilimin sanin wannan abun shine basira. Yana ganin abun, ya san shi, yana da iliminsa gaba da baya, ciki da bai, to wannan shine basira. To sai Allah ce wallahu basirun bima ya'maluna. Allah wato mai basira ne, masani ne, ko kuma yana gani yana sane duk abin da suke aikatawa. Kama daga tun lokacin da muka faro bayani akan Yahudawa, Allah ta'ala ya nuna yana sane da duk abin da suke aikatawa, kawai ya ƙyale su ne. Ka'idarsa ne kawai ta jinkirta wa mugu, ba a cika gaggauta wa mugu mutuwa ba. Mutanen kirki su ne aka fi gaggauta musu mutuwa. Za ga mutum idan mutumin kirki ne, idan mutumin kirki ne ba kasafai za ga suna daɗewa ba. Amma mutanen banza sai a barku da alaƙaƙai, ku yi ta addu'a ya mutu, amma sai ya ƙi mutuwa. Ku yi ta addu'a Allah ya raba ku da mugu, sai ya ƙi raba ku da shi, ya bar ku da shi saboda ya jarraba ku. Amma wancan kuna son shi, sai ga Allah ya ɗauke shi, ya ɗauke shi kawai. To ka'ida ce ta Allah, wai dan kada mugun ya mutu ya ce an zalunce shi, an ɗauki ran shi da wuri, ai inda an bar shi da zai tuba. Shi yasa sai Allah ta'ala cikin suratul Tauba sai ya ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Innaman nasi'u, kaɗai dai jinkiri da muke wa kafurai, muna so su ƙara zunubai ne, muna so su cika fayil ɗinsu gaba ɗaya, su cika ladansu. Saboda me? Idan aka kama su ba za su kawo hujja ko guda ɗaya ba. Wanda shi ne jinkirtawa mugu. Ko kuma a duniya kun gaji da shi, Allah Allah kuke ku mutu, shi kuma Allah wato so yake rama muku ranar tashin kiyama. Eh mana, idan aka ɗauke shi da wuri, zunubansa ya zanto ƙanana kaɗan ne. Aka ga idan musulmi ne, kaga ba zai daɗe a wutar jahannama ba, ko kuma Allah ya ga dama ma sai ya yafe masa. Kaga ai ba za ku ji daɗi ba. Amma ya cika takardunsa gaba ɗaya, bai da hanyar da zai shiga aljanna.
Kuma ya wahaltar da ku a duniya, kuma an rama muku, to kaga shikenan. Sai Allah ce mai:
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه، فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Na Ubangiji yake cewa ƙul ya Rasulallah. Duk inda ƙul yake Alƙur'ani ana nufin annabi ya gaya wa mutanensa ko kuma ya faɗa wanda ake magana a kansu. Har yanzu ana magana akan Yahudawan ne. Akwai wani katobara nasu kuma babba, wanda katobaran bai dace ga ɗan adam ya yi shi ba, amma kuma su sun yi. Allah ce kul, ka gaya musu, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya kasance shi maƙiyi ne ga Jibril. To ina ranka da Jibril dan Allah? Mala'ika wanda yake zuwa wurin annabi kaɗai baka ganin shi, amma ya zanto mai maƙiyinka ne miyama. Man kana aduwwan li Jibril, duk wanda ya kasance maƙiyi ga mala'ika Jibril, fa inna Allah nazzalahu ala qalbika, ka gaya musu lalle shi Allah ta'ala shi ya saukar da Jibrilu akan zuciyarka kai annabi sallallahu alaihi wasallam, bi idnillahi, da izinin Allah. Ba wai shi Jibrilun kawai ya ce bari ya je wurin manzon Allah ba, a'a, Allah ta'ala ne ce ga saƙo ka kai wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musaddiqan lima baina yadayhi, wato mai gaskata, aka zo masa da Alƙur'ani, shi Alƙur'anin mai gaskata littattafan da suke gaba gare shi, kama daga Injila, Attaura, abin da baya, Alƙur'ani yana gaskata su ne. Sai Allah ta'ala ce wa hudan, shi Alƙur'ani shiriya ne, wa bushra lil mu'minin, ko bishara ne ga mu'minai. Kaga Qur'ani hudan, kamar yadda Allah ta'ala ce At-Taura fiha hudan, a cikin At-Taura akwai shiriya. Amma shi Qur'ani sai aka ce wa hudan, shi din sunansa ma hudan, shi shiriyan ne gaba ɗaya. Amma At-Taura a cikinsa akwai shiriya, akwai haske, amma shi Qur'ani shine hasken, shine kuma shiriyan. Allah ta'ala ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Qur'anin kenan, wa hudan wa bushra lil mu'minin. Wannan aya ta sauka akan Yahudawa. Yahudawa wata rana sun kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ziyara. Suka ce idan kai annabi ne za mu maka wasu tambayoyi, idan ka amsa mana su to lalle kai annabi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to naji, amma za mu ɗauki alkawari da ku kamar yadda babanku ya ɗauki alkawari da ‘ya'yansa. Annabi Yaƙub ya ɗauki alkawari da ‘ya'yansa lokacin da suka ce wa babansu ya sake ba su ƙanin annabi Yusuf. Sai uban ya ce ba zan ba ku shi ba sai kun mun alkawari. Ku mun alkawari lallai sai dai a gama da ku, amma duk inda ya yi ba za ku iya ku baro shi ba. In za a kashe sai dai a kashe ku tare. Suka ce sun yarda. To annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce to za mu yi irin wannan alƙawarin da ku. Suka ce sun yarda. Ya ce to shi kenan ku tambaye ni. Amma suka ce kuma wa'annan tambayoyin ba wanda zai amsa sai annabi. In ka gama amsa su gaba ɗaya to lalle za mu imani da kai. Sai suka ce tambaya ta farko, wani abinci ne annabi Yaqub ya haramta wa kansa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su amsa ya ce naman raƙumi da nonon raƙumi. Wannan ya faru lokacin da annabi Yaqub ya yi wani ciwo.
Da yawan nan ciwon, to sai likitoci suka gaya masa akwai nau'in wannan naman raƙuma ɗin. To sai ya ce shi kuma ya yi alkawari in ya warke ba zai sake cin naman raƙumi da nononsa. Alhali kuma shi ne ya fi so a duniya gaba ɗaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fi son naman awaki. Annabi ya fi son naman awaki a duk nama. To sai Annabi Yaƙub ya ce ya haramta ma kansa abin da ya fi so a rayuwar duniya. Wannan alkawari ne ya yi. Suka ce tabbas haka ne, wannan gaskiya ne. Suka ce tambaya ta biyu, shin ya maniyin namiji yake, ya maniyin mace yake? Annabi ya ce, a lokacin ba likitoci balle ba a gane. Annabi ya ce maniyin namiji yana fari ne mai kauri, maniyin mace kuma yellow ne, bai kai kaurin na namiji ba. Suka ce kayi gaskiya wannan ma. Suka ce zo za mu sake tambayar ka, ya ake yi ɗa ya yi kama da ubansa ko uwarsa? Da ke abin da yake faruwa a nan, idan ruwan namiji ya rinjayi ruwan mace wurin ƙarfi da yawa, to ɗan da za a haifa zai kama da ubansa ne. Idan kuma ruwan mace ya rinjayi ruwan namiji ya fi shi ƙarfi da yawa, to wannan ɗan zai kama da uwarsa. Sai suka ce sadakta, nan ma ka yi gaskiya, ka yi gaskiya. Sai suka ce masa kuma tambaya ta gaba, suka ce me siffar annabin ƙarshe? Ya ce siffar annabin ƙarshe shine idonsa yana bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Suka ce ƙwarai ko haka yake a cikin Attaura. Suka ce to saura tambaya ɗaya, ka amsa su wannan, tabbas za mu bi ka, amma tambaya ɗaya ta rage, a nan ne fa za mu samu matsala da kai fa ka sani, ko dai mu bi ka a wannan ko kuma mu rabu da kai. Sai Annabi ya ce to shikenan, ku yi mun alkawari ita ma. Aka sake sabunta wannan alkawarin. Suka ce sun ɗauki alkawari. Sai suka ce a cikin mala'iku waye abokinka? Sai Annabi ya ce Jibril. Ya ce ayya, an zo wurin, an zo wurin, za mu rabu da kai saboda shi Jibril shine maƙiyinmu. Sai Annabi ya ce ko kuna da dalili? Suka ce ƙwarai muna da dalili. Ya ce shi Jibrilun nan, mutanen da aka halakar da su a baya, kama daga Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Shu'aib, Jibril ne yake musu tsawa. Mutanen Annabi Lot, Jibril ne ya ɗauki ƙasa ya ɗaga ta sama ya juyar da ita. Sannan kuma Jibril ne ke kawo wahayi na ayoyi masu zafi a kanmu. Suka ce don haka Jibrilu maƙiyinmu ne. Da dai ma a ce Israfilu mai saukar da ruwan sama da arziki da tsirrai a ban ƙasa shi ne abokinka, shi ne mai kawo maka wahayi, suka ce wallahi da mun bi ka 100%. Amma tun da Jibrilu ne, ce to wallahi ba za mu bi ka ba, mun rabu, mun yi baran-baran da kai. To shine Allah ta'ala nan take sai ya saukar da wannan ayar: qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Shine dalilin saukar da wannan ayar. Kaji Yahudawa, ka duba fa, suka ce za su yi tambayoyi, kuma sai da aka yi misaq, aka yi alkawari da su. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa a kansu ya ce kullama ahadu ahadan nabaza fariqun minhum. Allah ce duk lokacin da aka yi alkawari da Yahudawa, duk lokacin da aka yi alkawari da Yahudawa, Allah ce wala sai sun warware ta. Tun da aka yi su, tun da aka yi su, tun da aka yi su, ba taɓa yin alkawari da su ba Suka cika wannan alkawarin 100%, sai sun warware shi. Kama daga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kai ba ma daga Annabi Musa ba, kama daga cikin gidan da suka fito ma, gidan da suka fito lokacin da suka ce qalu ya abana malaka la ta'amanna ala Yusuf, ya kai ba mu yasa ba za ka bar Annabi Yusuf ya rinka bin mu, Yusuf ya rinka bin mu, inda lokacin ba annabi ba ne ba. Uban ya kawo uzurinsa, suka ɗauki alƙawari, suka ce mun ɗau alƙawari za mu kare shi. Kaga alƙawari suka ɗauka, amma da suka je dajin sai suka yi yaya, sai suka yi ta'annatin da suka yi, suka dawo suka gaya masa banza banza, ya ce bai yadda ba. Dan Allah ta'ala ce wa ja'u bidamin kadhibin, sun zo da jinin ƙarya. Har ma aka haka ito aka ce Yakubu ya ce ya za a kura kerkece ya cinye mutum kuma bai yaga rigar ba, ga jini ko ina, ko ba inda haƙorin kerkece ya yaga, ku ce mu kerkece ne cinye shi. Ya ce bai yadda ba. To kaga tun wannan lokacin aka fara alƙawari da su, suka warware. Duk wani annabi da ya zo in ya alƙawari da su, wallahi sai sun warware. Shi yasa Allah ta'ala ya gaba da su, kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum. Duk lokacin da aka kulla alƙawari, kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulla alƙawari da Banu Quraiza. Banu Quraiza suna gefen Madina, suka kafa garinsu, suka yi ganuwa mai kyau, suka raya wannan garin, suka maida shi birni wanda za su ji daɗin rayuwar duniya. Suka ƙulla alkawari da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka alkawarin shine tunda suna kusa da Annabi, tunda su ba musulmai ba ne ba, Annabi ce mun yi alkawari da ku, mu ba za mu yaƙe ku ba, ba za mu taya wasu yaƙe ku ba, kuma ku yi alkawari ba za ku yaƙe mu ba, ba za ku taya wasu yaƙe mu ba. Kowa ya ɗau wannan alkawari, aka rubuta takarda, aka rattaba, aka yi stamping. Amma a kwana a tashi fa sai ga Banu Quraiza, kiristocin abin da mushrikan Makka sun kawo musu takarda, suka ce ku warware alkawarin da ke tsakaninku da Annabi Muhammad, za mu zo mu yaƙe su a Madina, za mu fatattake su, ku sani in ma ba ku warware wannan alkawarin ba, in muka gama da su za mu bi ta kanku. Suka tuna alkawarin da suka yi, da yake su Yahuda da inda Laraba ne aka yi alkawarin da su, wallahi ba za su warware ba. Amma da yake Yahudawa ne, sai suka warware alkawari, sai suka taimaka wa mushrikan Makka wurin me? Wurin yaƙar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, na ba su asiri da wasu dabaru da inda za su bi, da suka rinka kai musu sirrin Annabi da sahabbai da yanayin rayuwarsu, alhali kuma an yi alkawari da su. To Yahudawa kenan. To kaga a nan ga alkawari da aka yi da su, amma kuma da aka zo ƙarshe, saboda ƙiyayya da ke tsakaninsu da Jibrilu, suka ce ba za mu bi ka ba. Alhali duk abubuwan nan guda biyar da ya amsa masu, abu guda ɗaya da ya amsa bayan da ransu yake so ba, suka ce ba su yarda da wannan ba. To kun san ba za ku yarda ba, to me ba kuma na me na tambaya? Ai ka san ba za ka yarda da mutum ba in ya gaya maka, to kar ma ka tambaye shi, me amfanin tambaya? Ka wahaltar da kanka, ka wahaltar da shi, saboda ba za ka yarda ba. To suka ce Jibrilu maƙiyansu ne. To Allah ta'ala kuma ya ce Jibrilu shi ya zo da Alƙur'ani, kuma shi Ƙur'ani yana gaskata littafin ku Attaura, kuma shi Ƙur'ani shine shiriya, sannan kuma bishara ne ga muminai. To kaga shi Alƙur'ani bishara ne ga duk mumini, amma me akan kafiri fa Ƙur'ani ba bishara ba ne ba, Ƙur'ani azaba ne akan kafiri.
Azaba ce, saboda saukar Ƙur'ani yana azabtar da kafurai, yana azabtar da mushrikai, yana azabtar da munafukai. Saboda mun ji a cikin Suratul Bakara can farko, daga farkon masaluhum ka masalil ladzi istawqada naran har zuwa game yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim min as-sawa'iq hadar al-maut, suna sanya yatsunsu cikin kunnuwansu suna toshewa saboda tsawar waki na saukar ayoyin Alƙur'ani. Amma sai aka siffanta saukar Alƙur'ani da ruwan sama, yadda ruwan sama yake sauka. Sannan kuma ayoyin azaba da suke magana akan kafirai sai aka siffanta su da tsawar wakin da suke cikin ruwa. To ta dalilin wannan tsawar da suke sanya yatsu suna toshe kunne wajen kar su ji wannan tsawar na me? Na ambaton laifukansu, na ambaton miyagun halayensu, na ambaton sakamakonsu a lahira. Ba sa so, sai suke doɗe kunnuwansu. Yahudawa kenan. To amma Alƙur'ani bishara ne ga duk wani mumini. Ƙur'ani shine zai sa mumini ya yi kuka. Sai ga mutum babba da shi malam, in za a kwana ana masa duka ba zai kuka ba, idonsa ba zai hawaye ba. Amma ana karanta wata ayar sai ga idonsa yana kwararar da hawaye. Saboda me? Saboda bishara ce ga muminai. Saboda shi Ƙur'ani kai tsaye yana da alaƙa da zuciyar ɗan adam. Kai tsaye, ba wata wasiɗa tsakanin zuciyar ɗan adam da Alƙur'ani, musamman zuciyar mumini. Wannan ita ce siffar Yahudawa. Kaji mala'ika Jibril ba abin da ya musu, amma kuma me? Wai saboda yana saukar da azaba. To su ya saukar azaba? Ku ba ku ya saukar azaba ba, amma kuma kun tsane shi. To wannan kaga sun tsallake alamul insawi, wato duniyar ɗan adam, har sun keta sun shiga duniyar mala'iku, alamul malak. Sun shiga can ma sun dagula wurin, sun dame, har ma sun ware wani mala'ikan ma ba masoyinsu ba ne ba. In ba su ba, duk duniya ba a taɓa samun wata halitta ta ce wai ba ta son mala'ika. Ba a taɓa yi ba. Ba a taɓa yin wani yare ba a duniya ko wata ƙabila da ta ce ba ta son mala'ika sai Yahudu. Kai daga jin wannan mutane, ai ka san me? Allah ta'ala shi ya halicce su, amma shi ya san me ya halitta a wurin. To ta dalilin haka ma shi yasa ya ba su annabawa da manzanni da yawa, saboda a kira su aiki, saboda an san dole a sha gwagwarmaya da su. Na'am, sai Allah ya ce mai gaba.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Na'am, sai Allah ta'ala bayan abin da ya faru da Yahudawa, yanzu kuma sai Allah zai kashedi akan kowa ma. Sai Allah ce, man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya kasance maƙiyin Allah ne, wa mala'ikatihi da mala'ikun Allah, wa rusulihi da manzannin Allah, wa Jibrila da mala'ika Jibril, wa Mikala da mala'ika Mikala, a wata ƙira'ar kuma Mika'ila, fa inna Allah aduwwun lil kafirin, lalle Allah shi ma maƙiyi ne ga kafiri. Bi ma'ana duk wanda ya zanto maƙiyin Allah da mala'iku da manzanni da mala'ika Jibrilu da Mikala, to shi ma Allah subhanahu wa ta'ala maƙiyi ne game da wannan. Saboda wa'annan dukansu masoya Allah ne, waliyan Allah ne. Mala'iku waliyan Allah ne, manzanni waliyan Allah ne, Jibril da Mikala waliyan Allah ne. A nan shin Jibril da Mika'il ba sa cikin mala'ika? Suna ciki.
Sai dai me, ana irin wannan abun a cikin zance dama. A ambaci abu a jumlace, sai kuma a ware wasu wanda suka fi mahimmanci da daraja, ko kuma a ware muhallin shahid. Kaga Allah ta'ala a sha'anin Lailatul Qadr ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku suna sauka a wannan daren da Jibrilu, da Jibrilu. Sannan Allah ta'ala ce walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'an al azim. Hakika mu muka baka suratul Fatiha, sannan kuma mu muka baka Qur'ani. Shin suratul Fatiha ba cikin Qur'ani? Yana ciki. Amma me saboda muhimmancin suratul Fatiha yasa ba suratul Fatiha sau biyu ya sauka. Ya sauka a Makka, da aka je Madina lokacin da aka juyar da alƙibla ta koma Ka'aba, aka sake saukar da suratul Fatiha. Ta sauka sau biyu. Kaga an saukar da ita a Makka ana sallah, ana kallon me? Baitul Maqdis. Da aka zo Madina aka ci gaba da kallon can. Ranar da aka juyar da alƙibla sai aka sake saukar da suratul Fatiha. Sabuwar alƙibla, sabuwar sura ta sallah. Domin daman sallah, Fatiha ita ce sallah. Suratul Fatiha ita ce sallah. Duk wanda bai karanta suratul Fatiha ba a cikin sallarsa, manzon Allah ce fa huwa kida'u. Ita wannan sallar shirme ce, aikin banza ce, babu ita. Duk wanda bai karanta suratul Fatiha a sallah ba, to wani zai ce to yanzu ya za a yi kuma idan limami yana karatu a bayyane, ai ba a karanta, ba a karatu kuma a bayansa. To ya za a yi kenan? To wannan shi Qur'anin kuma zai warware maka wannan matsalar. Allah ta'ala ce wa iza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Idan ana karanta Alqur'ani a bayyane, fastami'u lahu, ku saurara, wa ansitu, ku yi tsit. Idan kuka yi haka, Allah ce turhamuna, za a muku rahama. Idan kuka kiya, idan kuka yi surutu, to za a muku azaba. Da kai kenan me ba tukka da wani lokacin da limami yake karanta a bayyane, idan ka saurara to a madadin kai ma ka karanta ne. Idan kuma kai magana to baka karanta ba. Kaga kenan idan limami yana karatu a bayyane na suratul Fatiha, sai kai ma kana karantawa, to a lokacin baka bi ka'idar Qur'ani ba, baka saurara ba. Yanzu a lokacin kai ne baka da sallah. Sannan kuma lokacin da limami yake a sirrance yana yin nashi, kai in baka yi ba to baka da sallah. Ku fahimci wannan da kyau. Yanzu akwai wanda suke ruɗar da mutane su ce ai idan limami yana karatu a bayyane to kai ma dole fa sai ka yi. Sauraron da kai shine karatunka, saboda dogaro da wancan aya ta cikin Qur'ani. Kaga shikenan babu wani tanaqudi. To Allah ta'ala ce duk wanda ya kasance maƙiyin Allah, domin waliyai gaba ɗayansu masoya Allah ne, kuma duk wanda ya taɓa waliyi to ya taɓa Allah ne. Kaga nan Allah ce duk wanda ya zanto shi maƙiyi ne da Allah da mala'iku da manzanni, to Allah ta'ala kuma maƙiyi ne ga dukkan wani kafiri. To shi yasa hadisi na kudusi manzon Allah yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda yake ƙiyayya ga waliyina, faqad azantuhu bil harbi, na masa shela da ya ɗauko makami mai yaƙi tare da shi. Duk wanda yake ƙin waliyin Allah, Allah ya ce ya shirya ma tun a nan duniya. Kaga wannan tahaddi ne fa.
Ba wai Allah ya san ta ina za ka yaƙi da shi, ɗan gidanku ne, ka taɓa ganin shi, ka taɓa shinshinarsa, ka taɓa taɓa shi, baka san ta ina, baka isa ba. Amma sai ya ce duk da haka me ka ɗauko makami ku yaƙi. To wani zai ce to yanzu ya za a yi ka gane waliyin? To inda za ka gane waliyi shi ƙur'anin kuma za ka sake tambaya. In ka tambayi ƙur'ani wallahi zai gaya maka waye waliyi. Wannan ya ka tuna da shi a cikin suratul Yunus Allah ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. To su waye? Allazina amanu wa kanu yattaquna, su ne waliyai. Ka kalla kawai duk wanda ka san yayi imani kuma ka gan shi yana kiyaye dokokin Allah. Akwai wanda ya imani amma bai kiyaye dokokin Allah. Za ga mu musulmi ya yi imani da Allah yana shan giya, musulmi ya yi imani da Allah yana tauye mudu, yana tauye kaza, yana yin zalunci, yana yin sata, yana kaza, yana fashi, yana zalunci kala kala, yana zina, amma kun musulmi ne. To nan ba waliyi ba ne ba. Amma ka ga mutum mumini musulmi duk inda sabo yake ba za ka gan shi ba, duk inda aikin alkhairi yake yana nan, duk inda masallaci yake yana nan, ko da yaushe karatun Qur'ani duk inda yake, to ka tabbatar wannan waliyin Allah ne. In ka ce za ka ja da shi to ka ja da Allah, ka ja da Allah. Ba a ja da bayan Allah nagartattu saboda su ne waliyai. Saboda baka isa ba, baka zama waliyi ba, Allah ta'ala baka wannan dama. Duk inda kake ba za ka kusanci sabo ba, sai dai mi, sai dai abin da ɗan adam bai abin nan ba, bai gaza ba, sai dai wannan. To shi yasa akan wannan gabar na wannan hadisin ƙarshen shi sai Allah ta'ala sai Allah yake cewa a cikin wannan hadisin na Qudus, yace idan bawa ya zama waliyina to zan zama idonsa wanda yake kallo da shi, zan zama kunnensa wanda yake ji da shi, zan zama hannunsa wanda yake kama abubuwa da shi, zan zama ƙafafuwansa wanda yake takawa ya tafi. To wannan hadisin kaga Allah ya faɗi haka a cikin hadisul qudusi ko? Allah zai zanto idan za ka yi magana sai ya baka ikon faɗin gaskiya, idan ka tashi kallo sai ya baka ikon kallon halal, idan za ka saurara sai ya baka ikon jin halal, in za ka danka za ka yi wani aiki da hannunka sai ya baka iko ka yi aikin halal, ba za ka yi na haram ba. Sannan kuma in ka zanto kai wali sai ya zama ƙafafuwanka, ma'ana ya baka ikon ka taka ka je ka aikata aikin alkhairi. Ba wai Allah ba zai shiga cikin jikinka ba ya zama kai ɗin ba. Ka san wannan hadisin shine 'yan haƙiƙa suka ɗauko suke fassara, suke cewa ai kowa Allah ne. Saboda mai ai dogaro da wannan hadisin, Allah ya ce in dai mutum ya yi imana ya yi wusuli ya zama waliyin Allah, to Allah zai shiga cikin jikinsa. In ya kama wani abu to Allah ne ya kama shi. In ya tafi kai ko sabo ne ya yi, inda ya tafi din Allah ne ya tafi da kansa ya yi sabon. To idan Allah ya yi sabo ai ba sabo ba ne ba. Fasarar da suka yi ba kenan ba. A lura da wannan abu. Yanzu kai in baka san hadisin ba wallahi sai a rikitar da kai. A ce ai hadisin ku ne, Allah ya faɗa, shi da kansa ya faɗa, ya ce ya zama shi. Mutum da ya zama shi duk abin da ya aikata ai shi ne. Allah ya ce ya zama hannunka, kaga duk abin da ka danko ka taɓa, ko haramun ne ka taɓa, ba kai ba ne ba, Allah ne ya taɓa. Daga kenan ai baka da laifi ko? To fassarar da suke fa kenan ba. Amma da yake shi dama mutum idan yana so ya bata to zai nemi aya.
Wanda zai iya murɗa ta ta hau kan wannan ɓatar tasa. Ko kuma in bai samu aya, ya nemo hadisul qudusi, inda ya fi hadisi normal ƙarfi. To sai ya ɗauko shi ma sai ya lauya shi ya hau kan wannan. Idan bai samu hadisi ba, sai ya ɗauko, in bai samu ƙudus, sai ya ɗauko hadisi, sai ya ɗora shi kan mai ra'ayinsa, sai ya murɗa shi. Da yake a cikin hadisai da ayoyi yawanci akwai masu mai ma'ana biyu, to sai su ɗauki ma'anar da suke so wanda dace da wannan abu, wanda dace da wannan abu. Idan ba su samu duka wannan ba, idan a cikin mabiyansu ne, sai su ɗauko maganar shehinsu, sai ai shehu wane ya ce kaza, ya ce kaza, ya zama hujja a wurinsu. Alhali kuma Allah abin da yake nufi ya zama hannunka, bi ma'ana zai baka dama ka faɗi gaskiya. Allah idan kai waliyi ne, sai ka ce nan gaba za a yi kaza, kuma wallahi sai an yi. Ai ta bayyana a gare mu. Sheikh Jafar me bai faɗa ba? Ba su tabbata ba. Sheikh Albani me bai faɗa ba? Ba su tabbata ba. Allah ji kansu da rahama. Hatta subsidy, cire tallafi, Albani ya ce ba za ka taɓa samun masifa da bala'i wanda zai afka mutanen Najeriya irin ranar da za a cire tallafi. Ya ce babu wani masifa da mutanen Najeriya za su shiga irin ranar da aka cire musu tallafin man fetur. Ya ce kuma mutanen Najeriya ba za su raina kawunansu ba sai ranar da aka cire tallafi. A lokacin yana faɗin wannan magana, yake cewa ina masana, ina su wane, ina su wane, ina masu ilimin kaza, ku fito ku gaya wa wannan gwamnatin. Domin a wancan lokacin gwamnati ta ce za ta janye tallafin man fetur. Ya ce wallahi ba abin da ya kai wannan haɗari a duniya, a ƙasar nan. Ya yi ta kiran wa'annan manya-manya masu ilimi, professors, ya ce ku fito ku yi magana, ku yi rubuce-rubuce, ku tsoratar, ku tsawatar, kada gwamnati ta janye tallafin man fetur. Kaga aka yi sa'a kuma ba janye ba. Amma yanzu da aka janye fa, waye bai ji ba? Wace masifa ce ba mu shiga ba? Kowace irin masifa an shiga a Najeriya yanzu. Saboda dalilin shine ummul aba'is na farko shine janye tallafi. Kenan. To kaga bayan Allah kenan. To Allah ta'ala zai ba su, bi ma'ana zai shiga lamarin bakinsu, zai shiga lamarin harshensu, sai su faɗi gaskiya. Gaskiyar ma ba wanda suke gani ba, a'a, wanda za ta zo nan gaba. Duka sun faɗa. Duk abubuwan da wa'annan malaman biyu wallahi suka faɗa, duk abubuwan gaba ɗaya sun tabbata. Ka san 'yan midiya da kwakule-kwakule. Kai a jinka na karatun wa'annan malaman sai ka ji baka taɓa jin wannan magana ba, amma lokaci ɗaya kawai zai ga wani ɗan midiya ya je ya zaƙulo wannan maganar, iyakar wannan sai ya jefo ta, kowa ya ji. Allah ya saka wasu da alkhairi a wannan ɓangaren. Amma kuma ɓangaren da suke haɗa bala'i da masifa, nan kuma sai mu ce Allah shiryar da su. Don shi ne kawai za mu. Inda suka yi daidai, roƙa musu Allah ta'ala ba su lada. Inda suka yi kuskure kuma, mu nema musu gafara. Inda 'yan uwanmu ne su ba. Suna da alkhairi, suna da sharri. To, wannan dai shine waliyan Allah ba a taɓa su. Duk wanda ya taɓa waliyin Allah, to shine a ƙasa. Waliyin Allah kuma ba wai sai wanda aka ce wani mai tumemen rawani ba, ko kuma wani ƙaton malami ba, da ƙaton carbi a hannunsa ko a wuya ko a kaza, ko ya rataye carbi mai dubu, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza, shine wali. Ba shi ba ne wali. Wali kawai mai siffa guda biyu, allazina amanu wa kanu yattaquna, shine kaɗai Qur'ani ya faɗa maka. To Allah ta'ala a cikin wa'annan dukansu waliyansa ne, mala'iku, manzanni, Da Jibril da Mika'il gaba ɗaya waliyan annabi Allah ne subhanahu wataala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala sanya mu cikin waliyansa. Za mu dakata ana. Abu da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin lada. Abin da na yi kuskure kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mun da ni da ku gaba da. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.